To fa, tashi hankali tsakanin ƙasar Najeriya da Saudi Arabia, domin ƙasar Saudi Arabia ta koro 'yan Najeriya 175, ta ce ba su shiga mata ƙasa ba, waɗanda suka je garin domin su yi ibada. Wasu ma na ganin da cewa da cin fuska, domin Baba Bola Ahmed Tinubu a lokacin da abin ya faru yana cikin Saudi Arabia yana ibada. Kana jaku da nisa, passengers ne suka tashi daga airport ɗin Kano da airport ɗin Lagos suka tafi Jidda, Saudi Arabia, da nufin ibada. A inda hukumar Saudi Arabia da ke Jidda suka ce waɗannan fasinjoji 264 ba su shiga musu ƙasa ba. Allah ya taimaki wasu daga cikinsu aka bar su suka wuce, kamar ta gani aka taso ƙiyar mutane 177 aka sako su a jirgi aka dawo da su gida Najeriya. Kai in taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, hukumar Saudi Arabia sun fito sun faɗi dalilin da yasa suka koro su. A inda suka ce sun koro su ne saboda sun yi amfani da bayanin ƙarya wajen yin application ɗin visa. Duk waɗanda suka san harkar agency sun san abin da ake nufi da angulu da kan zabo. Kai da bincike bincike an gano cewa su ma waɗannan mutanen ba laifinsu ba ne, laifin ejojinsu ne, wato agents ɗin da suka musu applying ɗin visa. Sun ba wa agent kuɗin su ya sama musu visa, ya je ya sama musu visa ƙarya, su kuma ina ga basu kula ba su karanta ba suka tafi da ita, aka je aka dawo da su. To a da dai sai dai ga sunayen 'yan kudu yana fitowa irin waɗannan laifuffuka, yanzu sunayen arewa saboda son zuciyar wasu daga cikin ya fara kai su wajajen. Yanzu wannan news ɗin ba ƙaramin zubarwa da 'yan Najeriya mutunci zai ba, maganar da nake gaya muku a halin yanzu. To sai dai mu ce kuma Allah ya sa mu dace.